Fa jami'an tsaron ƙasar Nijar sun sake yin aikin su wanda suka saba a cikin jihar Tawa. Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A kwanan nan za ku ce mun dame ku da kawo muku labaran dakarun sojojin ƙasar Nijar dangane da irin nasarorin da suke samu. To abu ne mai daɗi a kowane lokaci muka ga dakarun sojojin ƙasar Nijar sun samu wata gagarumar nasara. Muna Allah Allah mu kawo muku wannan labarin domin mun tabbata za ku ji daɗin shi. Duk wani mai kishin ƙasar Nijar dan ya ga irin nasarorin da dakarun sojojin ƙasar Nijar suke samu a wannan lokaci zai ce lalle wannan abu ne wanda ƙasar Nijar ta ɗauko hanyar magance duk wasu 'yan ta'adda, wani ta'addanci da yake faruwa a cikin ƙasar Nijar. Wannan bidiyon da kuke gani a yau ne ranar 6 ga watan Satumba na shekarar 2025, inda aka yi nasarar cafke wata ƙungiya wadda take safarar makamai domin kai ma 'yan ta'adda a cikin dajijjika. A cikin wata sanarwa da aka fitar a gidan talabijin na ƙasar Nijar mai suna RTN, an ce dakarun tsaron ƙasar Nijar sun ci gaba da gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa na tabbatar da tsaro a cikin ƙasar Nijar. Inda aka ce a yankin Tawa dakarun tsaron Garde Nationale sun yi nasarar tarwatsa wata babbar ƙungiya wadda take safarar makamai domin kai wa 'yan ta'adda a cikin daji. Kuma wannan ƙungiya suna gudanar da aikin ta'addanci, ba wai safarar makamai kawai suke gudanarwa ba. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne mutanen da aka yi nasarar kamawa a wannan rana, inda an tabbatar da cewa tuni dai suna hannun hukumomi kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. A wannan rana ne dai gwamnan jihar Tawa ya kai ziyara inda aka kawo waɗannan 'yan ta'adda da aka yi nasarar kamawa a babban gidan Garde Nationale na jihar Tawa, yayin da aka gwada su a gaban magabatan jihar Tawa. Tabbatar da cewa wannan ƙungiya da Garde Nationale suka yi nasarar tarwatsawa ta kware wajen sarrafa makamman yaƙi da kuma safarar waɗannan makamai domin kai ma 'yan ta'adda su cikin daji. Wannan gagarumar nasara tana zuwa ne bayan jajircewar da jami'an tsaron suke ci gaba da gudanarwa a kowane lokaci. Idan ba za ku manta ba, a shekaran jiya ne dakarun ƙasar Nijar ɗin Garde Nationale suka samu nasarar daƙile wani hari wanda aka so a kai tsakanin jihar Zinder da Agadas akan wasu ma'aikata wanda suke gudanar da aikin kwalta. Su ma waɗannan mutanen a jiya ne aka gwada su a cikin jihar Agadez, inda gwamnan jihar Agadez ya kai ziyara akan waɗannan mutane wanda aka yi nasarar daƙile har-hare, inda aka wannan nasara da Garde Nationale suka samu an tabbatar da cewa gagarumar nasara ce wadda za ta daƙile wani mummunan aiki wanda ake so a yi a cikin jihar Tawa. Ku diba irin waɗannan kayayyakin wanda aka kama a wajen waɗannan mutanen, manya-manyan bindigogi ne kuma da manya-manyan kartusai wanda an kama su ne suna ƙoƙarin kai ma 'yan ta'adda waɗannan kayayyakin a cikin dokar daji. A yanzu dai za a iya cewa duk wani azzalumi da yake cikin ƙasar Nijar ya kamata a ce ya tattara ya bar ƙasar Nijar idan yana son tsira da rayuwarsu. Domin a kowane lokaci dakarun ƙasar Nijar, kama daga Garde Nationale ne, sojojin ƙasar Nijar, Police National ne, Gendarmerie ne, suna ci gaba da gudanar da ayyukansu cikin ƙwarewa kuma suna yin nasarar daƙile duk wasu hare-hare da ake yunƙurin kawowa a cikin ƙasar Nijar. Don haka a kowane lokaci muke ci gaba da cewa duk mun yi bidiyo ku ci gaba da madakarun sojojin ƙasar Nijar addu'a domin Allah ya ci gaba da ba su sa'a akan waɗannan 'yan ta'adda da suke ƙoƙarin tayar da hankali a cikin ƙasarmu ta Nijar. Gwamnan jihar Tawa ya jinjina ma dakarun ƙasar Nijar in na Garde Nationale dangane da wannan gagarumar nasara wadda suka samu na kama waɗannan manya-manyan 'yan fasa ƙwabrin makamai, inda a cikin bayanin nashi yake cewa ba mu fi wata guda da zuwa wannan gida ba inda an yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda, a yanzu kuma ga mu mun sake dawowa. Muna jinjina ma waɗannan dakarun namu na kowane lokaci suna son tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu ta Nijar. Don haka wannan gagarumin aiki da suka yi abun a yaba ne, abun duk wasu ɗan ƙasar Nijar ne su yaba da wannan aikin da suka yi a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. A kowane lokaci suna ƙoƙarin gudanar da zaman lafiya. Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan gagarumin nasarar da dakarun ƙasar Nijar ɗin suke samu na Garde Nationale a kowane lokaci a faɗin ƙasar Nijar. A yanzu kan gaskiya a cikin ƙasar Nijar babu abin da za mu cewa ga jami'an tsaron ƙasar Nijar. A kowane lokaci kaga wani abu ya faru, za ka ji an ce jami'an ne suka yi gagarumar nasarar kama waɗannan 'yan ta'adda. Abun ma har yana ba mutane mamaki. Yau nasara, gobe nasara, jibi nasara. Kuma muna godiya ga Allah da Allah yake ba waɗannan jami'an tsaron nasara na daƙile duk wani mugun har-hare da ake ƙoƙarin kawowa, ko kuma nasarar cafke duk wasu masu mugun hali wanda suke son tada zamna tsaye a cikin ƙasar Nijar. Wannan gagarumar nasara Ba mu san abin da za mu cewa ba sai dai mu Allah godiya, kuma Allah ya ƙara ba dakarun ƙasar Nijar kin sa'a a kowane lokaci suka fita fagen daga, a kowane lokaci Allah ya ba su sa'a su yi nasara akan duk wasu 'yan ta'adda wanda suke ƙoƙarin tayar da hankali a cikin ƙasar Nijar. Kada ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗin ta Nijar Labari TV mai binciko muku duk wasu abubuwa da suke faruwa a cikin ƙasar Nijar. Don haka idan yau ne ka fara zuwa wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi. Yanzu bari mu kai ku saurari cikakken bayani daga mahukuntan da suka halarci wajen wannan taro na yaba ma dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin wanda suka samu wannan gagarumar nasara a ranar ta yau. Amma wannan zai kasancewa da yaren Faransanci ne magabatan suka yi magana. A sha kallo lahiya.
La circonscription régionale de la garde nationale sous le commandement du lieutenant Al Mohamed Baye, après l'arrestation d'un vaste réseau de criminels spécialisés dans le commerce des armes de guerre et la saisie d'une importante quantité d'armes de guerre il y a un mois, vient une fois de plus procéder à l'arrestation d'autres membres du même réseau de criminels spécialisés dans le commerce d'armes de guerre et la saisie d'une importante quantité de munitions de grand calibre. L'objet donc de ce déplacement au camp de la garde nationale de Tahoua du premier responsable de la région de Tahoua, le major Suleiman Amoun Moussa, entouré pour la circonstance par ses proches collaborateurs civils et militaires du procureur de la République près des grandes instances de Tahoua, pour présenter à la garde nationale et à l'ensemble des forces de défense et de sécurité toutes les félicitations et les encouragements des plus hautes autorités de la refondation, au premier rang desquelles le président de la République, chef de l'État, le général d'armée Abdourahamane Tiani, chef suprême des armées, pour ce énième exploit contre les forces du mal.
Je suis très ravi de voir ces résultats, car si vous vous rappelez déjà, ça ne fait pas un mois qu'on était venu ici pour vous féliciter, vous encourager, et vous avez continué à accomplir la mission. Et aujourd'hui aussi, voilà le résultat. Donc ça veut dire que ce réseau-là, comme vous avez dit que c'est un réseau très grand, donc le réseau est en train d'être suivi et démantelé de manière à ce que ce réseau puisse être mis hors d'état de nuire.
Les félicitations et les encouragements, parce que c'est avec professionnalisme. C'est même pas la quantité d'armes qui nous impressionne ici, c'est la pratique, l'enquête, les investigations qu'ils ont menées et sur une longue période.
Poursuivant toujours son propos, le gouverneur de la région de Tahoua a rappelé à l'ensemble des forces de défense et de sécurité de maintenir et de renforcer la vigilance pour mettre définitivement hors d'état de nuire ces réseaux qui opèrent dans plusieurs localités au-delà de la frontière de notre pays.
Ina fatan kun ji daɗin wannan shiri wanda muka haɗa muku, sai kuma mun gamu a cikin wani sabon bidiyo. Kada ku manta ku gaya mana ra'ayinku a commentaire.